Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba. Hajiya ta tasa shi gaba yayi kalaci ya tashi tafiya. Hajiya Kaka ta ce, "Maimun, ki tashi ki zuba mishi dambun nama." Maimun ta yi dariyar mugunta, dambun kaza da ta ce a zubo mata jiya aka bata kaɗan shine za ta ɗebo da kanta, ashe kuwa za ta yi babban zubi kuma ta ci halaktun da cewa ta yi ki ɗebo. Hajiya Kaka kamar ta san abin da take kitsawa a ranta ta ce, "Kuma kada ki sake ki taɓa min abu, shi kaɗai za ki zuba mawa." Maimun ta turo baki ta ce, "Raina ya biya. Idan ba a bani yanzu ba, ba na so." Hajiya Kaka ta ce, "Ke kika rasa, ki yi sauri ki zuba mishi, kada ki saka ya makara." Mahir ya zaro bandar na kuɗaɗe ya ajiye mata ya ce, "Na tafi." Hajiya Kaka ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi ya yi maka albarka, ka gaida mahaifiyarka. Mutuniyar kirki, jiya ta kira ni mun gaisa har na saka Maimun ta yi min saving number ta." Maimun ta raka shi har mota ta miƙa mishi leda da ta zuba mishi dambun nama a ciki. Ya ce, "Ki ɗauka tun da kina so." Maimun ta ce, "Ka ɗauki abinka, inda Hajiya Kaka ce ina zauna za ta miƙo min." Mahir ya ce, "Okay, ki ajiye min a mota, daga nan mu yi ban kwana." Ya karasa magana yana ƙura a ƙirjin ta kallo. Ya buɗe driver seat ya zauna yayin da Maimun ta zagaya ɓangaren mai zaman hakan ta miƙa mishi leda. Ya amsa tare da damƙo dambun ya cika bakinsa kafin ta ankara ya janyo ta ya haɗe bakinsa a waje ɗaya. Ya tura mata dambun a baki, ta ware idanu ganin wannan sabon salon, ya danne mata baki dole ta haɗiye shi. Ya sake ta ya ce, "Sai mun yi waya, ki kula min da kanki." Sheken kallon da yake wa ƙirjinta ya saka ta fita da sauri ta rufe mishi ƙofa, sai kuma ta sunkuya ta ce, "Idan abu ya tashi zan fita." Sai da ta ga ficewar shi sannan ta juya ta koma ciki tana mamakin sauyawar shi a lokaci guda. Labarin dawowar ta ya karaɗe dangi suna shigowa. Jawad ya zo tare da Khadija da Asiya. Khadija ta rungume ta suka fashe da kuka. Antawa ta zaunar da ita ta yi mata faɗa sosai akan abin da ta yi. Da maraice Maimun ta shiga ta taya Hajiya Aisha suka haɗa girkin dare. Washe gari a sashen Hajiya Aisha ta wuni wajen twins. Suka sha hira, su yi shewa, su yi ta raha abin su. Abi ya shigo ya same su a tare ya ji daɗi sosai. Hajiya Aisha yarinya ce sosai, ba za ta wuce sa'ar Maimun ba. Ta ɗauke ta kamar ƙawarta. Kwana biyu ta yi ziyara gidan dangin Abi da ke a cikin garin Katsina da sauran local government. Har zuwa wannan lokacin Abi bai mayar da Ammi ba. Ita ma Maimun bata sake tada mishi maganar ba. Ta ɓata lokaci sosai a gaban miro shafa wancan goge can kafin ta miƙe ta shirya cikin abaya mai hawa biyu. Ta ƙasa brown ce, ta sama kuma baƙa ce. Ta yane kanta da mayafi tare da feshe jikinta da turaruka masu sauƙin ƙamshi. Ta sori post ta fita zuwa ɗakin Hajiya Kaka. Hajiya Kaka ta faɗaɗa murmushinta, "Masha Allah. Ina zuwa?" ta tambaya. Maimun ta yi jim sannan ta ce, "Ina son in zaga gari ne." Hajiya Kaka ta ce, "Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, da fatan mai gidanki ya sani." Maimun ta ce, "Eh, mun yi magana, sai na dawo." Allah ya kiyaye hanya, amin. Har ta shiga motar ta ko me ta tuna sai kuma ta fito ta zare wayar ta wurga a ciki ta rufe motar ta nufi gate. Mai gadi ya ce, "Ma'am." Maimun ta ce, "Ka buɗe min ƙofa." Mai gadi ya ce, "Amma ma'am." Maimun ta murtuke fuska ta ce, "Zaka buɗe min ƙofar ko kuma?" Tun kafin ta karasa magana yayi saurin buɗe mata ƙofar wacce take a gefen gate ta fita. Ta yi sa'a ta sami keke napep da ke tahowa daga bayan su ta shiga ta sanar da shi inda za a ajiye ta. A bakin wani katon kamfani yayi fakin, ta zaro kuɗi ta miƙa mishi ya ce, "Hajiya, sun yi yawa." Ta ce, "Kada ka damu, Allah ne ya ciyar da kai." Ya ce, "Allah ya tsare." Ta ce, "Amin." Ta yi tsaye tana karewa dogon ginin kallo tare da tambarin da ke a saman shi. Ta taka har zuwa bakin gate ta yi knocking akan ƙofar da ke a gefen gate ɗin. Mai gadi ya buɗe yana kallon ta ya ce, "Hajiya, kina da appointment?" Ta ce, "A'a, ba ni da shi." "Ki yi haƙuri Hajiya, ki koma, idan kika samu appointment sai ki dawo." Maimun ta murtuke fuska ta ce, "Kamfanin Adil shine kake sanar da ni na koma ba zan shiga ba sai ina da appointment? Malam, zaka matsa min na wuce ko kuma sai na kira mai kamfanin da kansa? Idan ka shirya rasa aikin ka to ka bari na kira shi." Sai da yayi jim sannan ya matsa mata ta wuce ciki. Ta yi tsaye a lobby tana neman inda elevator yake. Kamar daga sama ta ji muryar namiji a bayanta, "Maimun." Ta juya sai dai bata san shi ba. Wannan shine karo na farko da ta fara ganin sa. Da mamaki ta ce, "Ka san ni?" Ya gyaɗa kai, "Eh, ranki daɗe." Ta ce, "Okay, wajen Adil na zo. Ina ne ofishin CEO?" Ya ce, "Mu je na raka ki." Yayi gaba ta bi bayan shi zuwa elevator. A ƙofar office ɗin ta tsaya yayi knocking tare da murɗa handle sannan ta shiga. Katon office ne sosai, yana zaune akan kujera yana sanye da suit, ya zazzaro necktie da ke a wuyan shi tare da balle button ɗaya. Sumar kanshi tana a kwance, fuskar sa ɗauke da mamaki yake kallon ta har ta zauna tare da ajiye purse ɗinta akan table da ke a gaban shi. A hankali ta ce, "Adil." Adil ya firgigici ya ce, "Maimun." Ta ce, "Ba a maraba da ni ne in koma?" Ya girgiza kai. Ta ce, "Wannan shine kamfanin ka? Ya rayuwa ta kasance bayan tafiyata? Na neme ki lungu da saƙo Najeriya da ƙasashen ƙetare amma babu ke, babu alamar karatu fa?" Ta tambaya domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da take son tambayarsa, musamman da ya kasance ya watsar da karatunsa a Sau biyu a dalilinta. Adil ya ce, na yi digiri na farko da na biyu a ƙasar waje. Na yi farin ciki da jin haka. Maimun, ya rayuwa ta kasance bayan tafiyarki? Ya tambaye ta. Ta yi jim yayin da hawaye suke zubowa daga idanunta, ta ce, na ɗauki alhakinku akan laifin ba ku kuka yi ba. Ban kyauta maka ba. Please, na roƙe ka don girman Allah ka yafe min. Na saka ka a cikin tashin hankali da zillimi. Bakin ciki, alhini, ka yafe min. Ta fashe da kuka tare da haɗe hannayenta waje guda. Please, na roƙe ka girman Allah ka yafe min, na ɗauki alhakinka. Na saka ka damuwa akan abin da baka da laifi. Adil ya miƙe tare da zama kusa da ita cike da damuwa, ya zaro tissue ya miƙa mata ya ce, Maimun, ban taɓa riƙe ki ba. Ina miki fatan alheri a rayuwa. Miƙewa ta yi da gudu tana gunjin kuka, ta shiga ban ɗaki da ke a ofishin. Adil ya share ƙwalla da suka taru akan idanunsa. Ganin ta ya tado mishi da mikin santa da yake kwance a cikin zuciyarsa. Ya san ta dawo, shi yasa ya ƙaurace wa gidan Abi domin gujewa haɗuwa da ita. Ta yi aure, matar wani ce a yanzu. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta wanke fuskarta ta fito. Yana a tsaye a gaban glass, ya zura hannuwansa a aljihun wando yana kallon compound, kasancewar ginin na glass ne. Ta tsaya a gefensa a hankali ta ce, na yi kewar yarintar mu, tsokanar mu, yawo, barkwancinka da dukkanin hauka da muka yi a lokacin. Adil ya ce, na yi kewar komai. Maimun ta ɗan kalle shi ta ce, na yi fatan za mu iya komawa wancan lokacin, sai dai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Hawaye suka taru a idanunsa ya ce, na yi fatan zan iya mai da hannun agogo baya, da kuwa ba zan yi kuskuren barin ki ki shiga toilet ɗin nan ba. Maimun ta ce, na gode sosai da kulawa da mahaifiyata da kai. Adil ya kalle ta idanu a waje jin abin da ta ce, ya maimaita kalmar da ta ce, mahaifiyarki. Ta gane zancen da sauri ta ce, ka gafarce ni mamana, mamanka ce. Ina so ne in ce na gode sosai da kulawa da mahaifiyarmu da kai. So kin yi aure, ina mai baka haƙuri. Kada ki damu, idan har ke rabona ce a je a dawo zan samu, idan kuma ba rabona ba ce ba zan samu ba. Allah ya baku zaman lafiya. Ki min addu'a Allah ya bani mace ta gari. Ta ce, amin, amma kada dai kana nufin baka da budurwa. Wace ce mai sa'a? Babu yaushe ne, babu rana, babu wata, babu niyya, domin har yanzu ban samu wacce za ta maye gurbin ki ba. Maimun, na faɗa miki a baya, da ke kaɗai zan iya zaman aure, ke ce kaɗai zan iya yi wa adalci. Ya isa haka, zaman mu a waje ɗaya ba daidai ba ne. Adil ba muharramin ki ba ne a yanzu. Mu je in taka miki. Ina fatan abin hawa baya wahala a nan. A tare suka fita, ya pressing akan private elevator ɗinsa suka sauka zuwa ƙasa. Ma'aikatansa suna ta kwasar gaisuwa, hannu kawai yake ɗaga musu. Bodyguard ɗinsa zai biyo su ya ɗaga mishi hannu. Ruwa ne ya soma sauka kamar da bakin ƙwarya. Maimun ta zaro idanu cikin zafin nama, ya zare coat da ke a jikinsa ya yi musu rumfa. Suna gudu zuwa mota, ya buɗe mata ta shiga. Ta ce, na gode. Ya ce, ni ma na gode, amma please Maimun, kada ki ƙara dawowa, ko kin zo ba su barki ki shigo ba. Idan kika matsa zan kori dukkanin wanda ya barki kika shigo. Da mamaki ta ce, amma wasa kake Adil, ka san lagona shine kake amfani da shi a kaina. Kada ka damu, babu wanda zai rasa aikinsa. Na zo ne in baka haƙuri kuma na baka shi kenan. Hajiya Kaka ta ce tunda na zo na musu yaji tana ta complain. Sai da ya ga fitar motar sannan ya juya ciki, yayin da bodyguard ɗinsa ya buɗe mishi umbrella. A cike ta tarar da gidan, ta buɗe motarta ta ɗauki wayarta da ta wulla lokacin za ta fita, sannan ta shiga ciki zuwa ɓangaren Hajiya Kaka. Tana mamakin yawan motocin da ta gani waɗanda ba na gidan ba ne ba. Hajiya Kaka ta ce, ina nan ina zillumin ki ganin an fara ruwa. Maimun ta rungume ta ta ce, Hajiya Kaka, shi yasa nake ƙara ji da ke. Waye saka zo? Hajiya Kaka ta ce, Hajiya Maryam ce, jiya aka mayar da auren, yau dangi suka kawo ta. Basu jima da barin sashen nan ba mutum ya ji tsoron rayuwa. Hajiya Maryam ce ta sadu da har yanzu na kasa yarda. Hawaye suka ciko idanunta, muryarta tana rawa ta ce, Ammi. Da gudu ta fita zuwa sashen, ta faɗa jikin Ammi tana mai fashewa da kuka. Ammi ta goge hawaye ta ce, Maimun, ki yafe min, na cutar da ke, na zalunce ki, na yi miki taban da ba zai taɓa gogewa ba. Maimun ta girgiza kai ta ce, komai ya wuce, beside ke ce mamata, abokiyar shawara ta, sannan babbar ƙawata. Ammi ta fashe da kuka tana mai nadamar abubuwan da ta aikata a shekarun baya. Allah ya miki albarka. Maimun ta ce, amin. Ammi, ki daina kukan haka, bari na kira sirikinki na faɗa mishi. Ammi ta ce, sirikina, kin yi aure? Ta tambaya da mamaki akan fuskarta. Maimun ta ce, na yi aure, sunan Mahir, yana da kirki. Ammi ta fashe da kuka, na cutar da Adil a rayuwa, na raba shi da abin da ya fi ƙauna a rayuwarsa. Mahir ya ɗaga kira, salam alaika. Wa alaikis salam, kin wuni lafiya? Lafiya lau. Guess what? Abi ya dawo da Ammi, na taya mu murna, ki gaida min da ita. Gobe jibi zan shigo gaida ammin mu. Za ta ji Ammi yana gaida ki, ya ce jibi zai zo. Ammi ta ce, ina amsawa, Allah ya kawo shi lafiya. Amin Ammi. Kin ga yadda kika rame sai ya ƙara miki kyau. Gobe za mu je gyaran gashi, kitso da ƙunshi, tun da jibi surukin ki zai zo. Washe gari Ammi da Maimun suka shirya suka fita gyaran gashi a motar Maimun. Ankon atamfa suka yi, Ammi ɗinkin bubu aka yi mata, yayin da kuma Maimun riga da siket. Sai da aka fara da wanke musu gashi sannan aka musu kitso da ƙunshi. Wadda take wa Maimun ƙunshi ta ce, amma yayarki Maimun ta ce, "A'a, mama na ce." Da mamaki yarinya ta ce, "Amma ta yi yarinta a idanu, babu wanda zai ce ta haife ki." Maimun ta ce, "Dama mama ta ba tsohuwa ba ce ba." Ami ta amsa kira Adil ne. Ta yi jim sannan ta ce, "Lafiya lau son, da fatan kana lafiya. Ina wajen kitso tare da Maimun?" "All right, Allah ya yi albarka." Maimun ta ce cheese. Ta yi musu selfie tsakanin tarewar Ami zuwa yanzu da suke a tare, ta yi musu hotuna ya fi guda 10. Bayan an gama musu, Maimun ta miƙa card za ta biya, aka sanar da ita an biya. Mamaki ya kama ta tunda ba tare da wani suka zo ba, kuma Ammi bata fito da kuɗi ba. Ammi ta ce Adil ne ya biya. Maimun ta ce, "Mun gode." Sai da suka biya shopping mall suka yi shopping sannan suka koma gida. Abin su suke kamar ƙawaye. Mahir ya yi fakin motarsa a kamfani, ya tsaya a mota ya kira nambata. Babu jimawa ta fito ta ƙarasa wajen motar ta buɗe mishi. Ya rungume ta yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Ta kama hannunsa suka shiga ciki. Mahir ya saki hannunta a lokacin da suka shiga falon Ammi. Maimun ta lalubo hannunsa ta damƙe. Ya dube ta ta ce, "Idan Ammi ce ka kwantar da hankalinka, ƙawata ce, aminiya ta, abokiyar shawara ta, uwa ta gari." Mahir ya risina ya gaishe da ita, ta amsa da kulawa, "Lafiya lau, ya mominka?" Mahir ya ce tana gaida ya haƙurin twins. Ammi ta share ƙwalla da suka zubo mata ta ce, "Haƙuri da godiya, Allah ya yi musu rahama, amin," ta ce. Maimun ta ce, "Mahir, wannan ita ce mamana kuma surukarka. Ammi, wannan shine mijina kuma surukinki Mahir. Mahir, kaga mamana yarinya da ita, mamana ba tsohuwa ba ce." Ta ƙarasa magana tare da zama kusa da Ammi. "Uwata ta kaina, uwa mai daɗi, shi yasa nake ji da tawa." Ammi ta ture ta, "Yanzu na daina diyar da ke, shine ɗana, ka saki jikinka," ta ce ganin yadda yake ɗari-ɗari. Mami ta turo baki, kwacen uwa kiriki, tashi mu je ka koma tun kafin Ammi ta ce kafi ni a wajenta. A tare suka yi dariya. Ammi ta ce, "Tuni kin makara domin ya fi ki a wajena. Mahir, ku je dining table, abinci ya sauka." Maimun da Mahir suka ƙarasa dining table, ta zuba musu nasir da miya, fried rice, donut, meat pie, dambun nama, zoɓo. Yana ci yana limshe idanu ya ce, "Ke ce kika girka?" Maimun ta girgiza kai tana ayyana yadda ba ta iya girki ba. Dukkanin ranar da ta yi girki yayi daɗi har haka sai ta yi rawa da tsalle. "Waye girka?" Ta ce Ammi ce ta girka. "Ammi ta iya girki, mutum yana ci yana suɗe hannuwa, ke kuma baki iya ba ko?" Ya maida mata magana. Ta ɗan kalle shi ta ce, "Zan koya domin in rinƙa yi maka tunda kana so." Bayan sun gama suka koma falo wajen Ammi wanda ya yi daidai da shigowar Adil. Adil ya yi turis ganin Maimun da Mahir. Ammi ta ce, "Son, ka shigo?" Jikinsa a sanyaye ya shigo ya zauna a ɗaya ɓangaren yana gaishe da ita. Ta amsa da kulawa ta ɗora da cewa, "Tun ɗazu nake jajenka." Ya yi ƙasa da kai yana so ƙiya, "Tuba nake." Mahir ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Maimun ta ce, "Adil." Adil ya ce, "Maimun." Daga nan babu wanda ya sake magana. Shiru ya wanzu a falon. Maimun ce ta kawo ƙarshen zaman kuraman ta hanyar gabatar da Adil ga Mahir. "Mahir, wannan shine Adil, wannan shine Mahir mijina, kai ne tsohon mijina," Mahir ya ce yana kallon Adil. Ammi ta miƙe tsaye, "Son, mu je in zuba maka abinci." Adil ya ce, "No, zan yi serving da kaina." Ammi ta ce, "Salon ka je ka tsakuri kaɗan ko, tashi mu je. Yau ƙafa ta ƙafar ka sai na ga kana kakarin amai sannan za mu rabu da kai." Maimun ta yi mamaki matuƙa domin ta san Adil akan abinci ko da ciwo yake sai ya ci. Ciwon da ke hana shi cin abinci ba ƙarami ba ne. Da mamaki ta ce, "Adil wanda baya wasa da cikinsa shine a yau ake yi wa faɗa akan rashin cin abinci? No wonder na ga ya rame." Ami ta tasa shi a gaba suka wuce dining table. Da kanta ta zuba mishi ta tsare shi ya ci. Ya rage Maimun da Mahir kaɗai a falo. Ta ce, "Ranka ya daɗe, mu je ka gaida anti da Hajiya Kaka." Sai da suka fara shiga ya gaida Abbi sannan suka wuce ɓangaren Hajiya Aisha, daga nan suka shiga ɓangaren Hajiya Kaka. Hajiya Kaka tana ganin Maimun ta murtuke fuska ta ce, "Maimun, ke kenan duk yau baki leƙo ni ba. Don haka ban gode ba tunda yanzu ma da kika zo shine ya kawo." Maimun ta ce, "Tuba nake." Hajiya Kaka ta yi kwafa ta ce, "Ban yafe ba, a ce ka tashi da mutum a gida ɗaya amma ba zai shigo ya ga ya ka tashi ba. Aikin shigo ki ce ke wannan tsohuwar kin tashi lafiya, ina kwana. Daɗin abin kullum sai ɗana ya zo ya gaida ni, ballantana in ji haushi don wata jika ta ki gaishe da ni." Mahir da neman faɗa a wajen Hajiya Kaka ya ce, "Gaskiya Maimun baki kyauta ba." Hajiya Kaka ta ce, "Faɗa mata gaskiya, ni idan na faɗa sai ta manna min hauka." Sun jima suna drama da Hajiya Kaka har suka sha fura sannan suka fito suka zauna a balkoni kusa da falon Ami. Ami ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Adil, ka yafe min saboda son zuciya na raba ka da abin da ka fi ƙauna a rayuwa." Adil ya miƙa mata handkerchief ya ce, "Ami, kin yi min komai a rayuwa domin ke ce sanadin haɗuwata da abin da na fi so a rayuwa." Ta girgiza kai tana hawaye. "A ƙarshe kuma na zama sanadin raba ka da ita." Adil ya ce, "Allah ya rubuta hakan zai faru. Ki min addu'a Allah ya zaba min mafi alheri a rayuwa." Ya jima sannan ya fito. Kamshinsa kawai ta jiyo ta tabbata da isowarsa ta ce, "Adil." Mahir ya ce, "What?" Ta yi sauri ta ce, "Ba magana na yi ba." Adil ya wuce ta gefen su. "Adil, babu sallama?" Adil ya juyo yana daga musu hannu, "Sai an jima." Mahir ya ce, "Ka bani lambar ka muna gaisawa." Adil ya ce, "A'a, babu buƙata." Maimun ta ce, "Haka ne." Mahir ya ce, "Amma me yasa?" "Saboda ina da rauni a kansa. Na yi mishi son da bana tunanin zan yi wa wani ko da rabin sa ne." "Babu maganar abota a tsakaninku. Idan kun haɗu ku gaisa shikenan. Ka yi haƙuri idan magana da na faɗa ya yi maka ciwo, amma gwara na faɗa maka gaskiya.
Gaskiya. Idan ka haɗu da shi a gidan nan ku gaisa, amma maganar musayar namba, business card ko abota babu. Adil ya juya ya shige motarsa. Zaman lafiya ake yi a gidan nan. Hajiya Aisha tana baiwa Ammi girmanta, wasu lokutan takan shiga sashen ta ta gaishe da ita su yi hira, wasu lokutan su haɗu ɓangaren Abi su yi hira har da shi. Maimun ta fito gadin tana waya da Mahir. Usman da Umar suka tare ta, ta zara wayar daga kunnenta ta ce, "Me ko kun dawo ne in karya ɗaya hannun?" Duk da a tsorace suke da ita amma suka dake. Usman ya murtuke fuska yana mata kallon kaskanci ya ce, "Yadda kika saka Abbi ya maido da tsohuwa, ki saka ya maido da anti." Ta katse shi, "Idan na ce ba zan yi ba fa?" Usman ya yi kwafa ya ce, "Mu yi miki dukan tsiya a gidan nan, zaman gidan sai ya gagare ki da ke da uwarki." Saka Ammi da ya yi a rashin kunyarsa ya fusata ta. Ta daka mishi tsawa, "Kada ka sake ka zagi mahaifiyata domin ban haɗa ta da kowa ba. Maganar duka kuma wanda ya fasa ya ji kunya. Inda babu ƙasa a nan ne ake gardama kokawa, inda kuma yake da ƙasar a nan ne ake kokawa. Hannunka da yake a karye shine amsar ka. Idan still baka gane ba ka yi magana in ganar da kai ta hanyar da zaka fi ganewa." Sai a lokacin Umar ya saka baki, "Kowa ya san ba ƙaunar ki take ba, yanzu ma wahala ta ji ta risina tana yi kamar ta tuba." Ji Maimun ta ranta ya ɓaci, bata san lokacin da ta yi sama da shi ta nana shi da ƙasa ba. Ta yi ƙwallo da hannunsa mai karaya sai da ya fasa ƙarar wuya. Usman ya ce, "Ke?" Idanunta a tsaitsaye ta ce, "Idan kana son amsar rabonka ka zo, ko da yake kai idan na buge ka ai na cuce ka ne, ka je ka ji da kanka. Ni da ku ne a wannan gidan, ko mutum ya lallaɓa ni ko kuma uwar shi ta yi tazawarci idan ta gaji da jiran gawar shanu a yub da ita, shi kuwa mijin iya sunan shi baba." Ta yi kwafa ta wuce. Karaya Umar ta koma sabuwa sai da aka sauya mishi ɗauri. Suna ji suna gani babu dama su faɗi abin da ya faru, abin kunya ne da tozarci. Kwana 2 a tsakani tana zaune a falon Hajiya Kaka, Usman da Umar suka shigo. Ta kalle su ta watsa ta ce, "Hajiya Kaka tana sama?" Usman ya ce, "Wajen ki muka zo." Ta gyara zama ta ce, "Ina jin ku, duk da wacce kuka zo daidai nake da ku." Umar ya ce, "Please ki yi wa Abbi magana ya maido da anti." Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Naji kamar roƙo na kake yi, sai dai muryarka ta fi kama da mai barazana." Usman ya ce, "Na roƙe ki da girman Allah ki saka Abbi ya maido da anti please." Ta ce, "Alright, zan yi mishi magana." Suka miƙe suka fita. Ta taɓe baki, ko godiya babu, lalle ko da yake daidai nake da ku, har ita wadda take zuga ku, duk wanda ya taka ni nima sai na taka shi. Washe gari da safe ta je gaida Abbi take mishi maganar sati ɗaya a tsakani Abbi ya maido da anti. Anti ta saduda har ɓangaren Hajiya Kaka ta samu da Maimun ta ba su haƙuri. Maimun ta ce, "Duk abin da aka yi min a baya ya wuce, yanzu ne ba zan ɗauka ba, dukkanin wanda ya yi min sai na rama, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Har bacci ya fara ɗaukar ta, ringin ɗin wayar ta ya tayar da ita. Ta janyo wayar ta kanga a kunne ba tare da duba wanda ya kira ba. Da muryarta wacce take nuni da har lokacin bacci bai gama sakinta ba ta ce, "Hello Maimun." Mahir ya kira sunanta da tsawa sai da ta razana ta miƙe zaune tare da buɗe idanunta ta ce, "Ranka ya daɗe." A taƙaice ya ce, "Ki same ni a gadin yanzu." Da mamaki ta ce, "Yaushe ka zo?" Shiru ta ji tana dubawa ta ga ya kashe kiran. Ta duro daga saman gado ta zura doguwar hijab ta fita. Yana tsaye ya ba da baya ta ƙarasa, "Ranka ya daɗe." Mahir ya juyo da sauri ta yi baya ganin yanayin fuskarsa, ransa a ɓace yake, fuskarsa a murtuke, sai mai da numfashi yake. Tana ja da baya ta ce, "Me ya faru?" Ya buga tsaki ya ce, "Abin da kika yi ne ya faru." Ya miƙa mata tablet da ke a hannunsa ya ce, "Me a nan? Ki yi bayani tun ranki bai ɓaci ba." Tun a muryarsa da fusata da ya yi ta tabbatar da abin babba ne. Ta ware idanu tana kallon hoton abin da ke akan majigin tablet ɗin tare da rubutun da yake a ƙasa. Sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Hotunan ta ne tare da Adil a ranar da ta je kamfaninsa. Hotuna ne guda huɗu. Ɗaya lokacin da suke tsaye ne a ofis ɗinsa a bakin gilas, yana tsaye a gefenta baki ɗaya hannuwansa a aljihun wando. Ɗaya lokacin da suka fito ne suna tafiya a jere. Ɗaya lokacin da aka fara ruwa ya saka kwat ɗinsa ya yi musu rumfa. Ɗaya lokacin da ya buɗe mata mota suna magana. Mahir ya daka mata tsawa ya ce, "Tambayar ki nake, me wannan?" Baki ɗaya jikinta rawa yake, tana girgiza kai tana ja da baya. Ransa a ɓace ya ce, "Maimun, baki min adalci ba, kin yi min ƙarya. Ranar da ya zo nunawa kika yi a ranar kuka haɗu. Na ce miki zaki iya fita amma ban ce ki je kamfanin tsohon mijinki ba." Muryarta tana rawa ta ce, "Ba abin da kake tunani ba ne, ka tsaya in yi maka bayani." Ya fasa ƙara yana kaiwa iska naushi. "Ta ya zaki min haka da aure na a kanki? Adil ba muharramin ki ba ne amma kika taka har inda yake. Baki min adalci ba, baki wa kanki adalci ba. Kada ki neme ni har sai na neme ki da kaina. Ki rabu da ni, kada ki ƙara tunzura ni. Idan kika fusata ni abin ba zai mana kyau ba." Ya fusge tablet ɗinsa ya wuce. Fu tana kiran sunan shi ya banza da ita. Ya shiga motarsa ya ja ya fice. Ta durƙushe tare da fashewa da kuka sai da ta yi mai isarta ta gaji don kanta ta miƙe ta koma ciki. Ta ɗauki wayarta tana dubawa, call ne birjik daga mutane mabambanta. Ta shiga yanar gizo ta zaro idanu ganin yadda abin yake ta ƙara yaɗuwa. Wacce Adil yake so ta bayyana, budurwar Adil, wacce Adil zai aura, budurwar matashi mai kuɗin nan Adil, wacce za ta yi wuf da Adil, the young billionaires. Su ne.
Rubutun da yake liking da hotuna. Ta yi wurgi da wayar tare da fasa ƙara, ta suri mukullin motar ta, ta ja ta zuwa gidansa da ke a filin Samji, inda suka fara sauka a lokacin da suka zo. A parking lot ta samu motarsa, wanda ya tabbatar mata da yana a cikin gidan. Ta shiga ciki tana mai kiran sunan shi, ta zagaya gidan baki ɗaya, ta duba lungu da saƙo, ta yi mishi neman duniyan nan, amma babu shi, babu alamar shi, kuma ta tabbata yana a gidan. Har ta gaji ta zube a ƙasa tare da fashewa da kuka. Sai da ta gaji dan kanta ta ɗauki motarta ta koma gida. Ta shiga yanar gizo, hotunan da suka yi a shekarun baya har sun soma yawo. Ta yi wurgi da wayar tana tuna maganganun da ta gani a comment section. Dat sun dace, wannan kaɗai ya isa ya fusata Mahir. Wurgi ta yi da wayar ta fashe da kuka. Ta lalubo ta, ta danna wa Aisha kira, ta fashe da kuka ta ce, "Angel, na banu ya yi fushi, na kira nan shi baya picking, ya yi blocking ɗina." Aisha ta ce, "Okay, ki bar shi, zan biyo jirgi zuwa Katsina, sai mu ga yadda za a bullo al'amarin. Amma Maimun, kin yi babban kuskure, kuma dole ne ran shi ya ɓaci." Maimun ta share hawaye ta ce, "Na sani." Da maraice jirgin sa Asha ya sauka, Maimun ta ɗauko ta a airport, ta kwashe dukkanin abin da ya faru ta sanar da ita. Aisha ta ce, "Na gani, har na kira baki ɗaga ba ma. Amma Maimun, me ya kai ki kamfanin sa ba tare da sanin yaya Mahir ba?" "Na je ne domin na bashi haƙuri, na ɓoye wa Mahir ne saboda kada ran shi ya ɓaci. Da izinin sa na fita, sai dai bai san inda zan je ba. Kin ga da kin fito tun a lokacin kin faɗa mishi gaskiya, da duk haka bata faru ba." Maimun ta ce, "Yanzu me mafita?" Aisha ta ce, "Kira shi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayi blocking ɗina." Aisha ta miƙa mata wayarta, "Gashi, ki kira shi." Hannunta yana rawa ta danna mishi kira, bugu ɗaya ya amsa. Muryarsa babu walwala ya ce, "Angel." Maimun ta fashe da kuka tana mai bashi haƙuri, yana jin muryarta ya tsinke kiran. Tana mai ci gaba da kuka ta ce, "Kin gani ko, yana jin muryata ya kashe." Aisha ta dafa ta ta ce, "Ran shi ya ɓaci ne, ki bashi lokaci ya huce." Maimun ta girgiza kai ta ce, "Hankali na ba zai kwanta ba. Angel, me mafita?" Aisha ta ce, "Ki bari, zan yi mishi magana." Maimun ta ce, "Okay, ki kira shi." Aisha ta girgiza kai, "Ba yanzu ba, tunda ya ji muryarki ya san muna tare, ko da na kira ba zai picking ba." Wajen ƙarfe 5 suna zaune a garden, Maimun ta yi tawumi. Usman ya same su yana ta kallon Angel, ta ce, "Ina wuni?" Yayi murmushi ya ce, "Lafiya lau Maimun, ki zo, Abi yana neman ki." Maimun ta dafe ƙirji yayin da gaban ta ya yanke ya faɗi. Kiran da take tsoron samu kenan tun wayewar gari. Muryarta yana rawa ta ce, "Ni kuma?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Baƙuwa muka yi ne?" Muryarta a sanye ta ce, "Eh, kanwar Mahir ce." Usman ya ja kujera ya zauna. "Sunana Usman Muhammad, yayan Maimun." Asha ta ce, "Sunana Asha Angel, mijinta cousin ɗina ne." Maimun kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi sai da gabana ya yanke ya faɗi. Tun safe kina tsoron samun wannan kiran." Asha ta ce, "Tashi zaki ki je ki ba da haƙuri." Miƙewa ta yi a sanye ta nufi ɓangaren Abbi ta bar Usman tare da Asha. Kamar wacce ba ta da laka ta shiga falon. Abbi da Ammi ne, sai kuma Hajiya Kaka. Sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Ta zame a kasan kujera ba tare da ta yarda sun haɗa idanu ba ta ce, "Barka da warhaka." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade